Ƙarfe 6:30 na safe a unguwar Tudun Murtala da ke Kanon Najeriya. Iwar haka ne Malam Auwal Shu'aibu ya saba fita a tsawon shekaru 30 da suka gabata domin isa da Falil Musulmina, makarantar da yake koyarwa. Ta wannan hanyar ce mutumin ɗan shekaru 57 ya zaɓi sakawa makarantar da ya halarta tun a yarinta a matsayinsa na guda cikin ɗalibanta na farko. Kasancewarsa mai shaidar karatun digiri da kuma wasu takardun ƙwarewa a fannin shari'a da koyarwa, ya ƙi karɓar tayin ayyuka masu gwaɓi, ciki har da matsayin alƙali, don fargabar yadda makomar tushen nasa za ta kasance.
To ganin idan na yi nisa da tamu makarantar Islamiyyar, tunda muna ɗan fama da wani lokacin rashin malamai, sai ga malami ɗaya shi yake kula da ajujuwa kusan uku da sauransu, to sai na ce ba zan iya zuwa ba. Sannan kuma sai na samu aiki a matsayin abanana alƙali. To da na je dai na ga gurin gaskiya, to da na dawo Allah bai sa na koma ba, saboda ina tunanin tawa makarantar.
An buɗe makarantar Adafalul Musulmina a shekarar 1986 domin koyar da darsan addinin Islama, wadda ke a matsayin sadaka mai gudana da wani bawan Allah mai suna Alhaji Mahmuda Ibrahim ya gina. Bayan karatun Islamiyyar, a yanzu Malam Auwal Shu'aibu ya faɗaɗa karantarwar zuwa ɓangarori uku da suka ƙunshi sashen darsan boko, ɓangaren matan aure da karatun yaƙi da jahilci. Kuma kaso mafi tsoka na albashin malaman na fitowa ne daga aljihunsa.
A zo a share, kowa zai tafi ajinsa.
Duk da girman wannan bajinta, ba ta zo da mamaki ga malaman farko na makarantar ba, sabida tun a wancan lokacin alamu suka nuna Malam Auwal zai iya abin da ya fi haka.
Daga cikin ɗalibai 440 wanda muka buɗe wannan makaranta da su a 1986, akwai wanda sun yi fice guda biyu. Wannan Malam Auwalu Shu'aibu shi ne zakakurin ɗaya, kuma mace Rabi'u su Allah ya jikanta. Dama can kuma ɗan sarkin tafin Katsina ya ce ko can ɗan duman da kan zama masaki wurin saki ne ba zai daidai da gwamnati ba. Mun ga haka akan Malam Auwalu.
Daga cikin masu fafutukar inganta harkokin ilimi a Najeriya, akwai waɗanda ke ganin rashin malaman firamare masu irin wannan sadaukarwa shine ƙashin bayan taɓarɓarewar harkokin koyo da koyarwar a matakin farko.
Irin wannan sadaukarwa su muka rasa a makarantunmu na firamare, shi yasa makarantun suka mutu. Yawanci waɗanda suke zuwa suke da neman abinci saboda rashin aikin yi, babu passion, sha'awar abin wanda mutum zai iya asara ko menene don ya ga yaran sun samu abin da ake so don al'umma ta amfana.
No noise, no going up and down. Are you happy?
Sadaukarwa ce mai cike da nasarori da ƙalubale, wadda ke zuwa a halin da malaman makaranta a Najeriya ke kokawa da rashin kula da walwalarsu, musamman ta fuskar inganta albashi domin iya ɗauke buƙatun wajibi na yau da kullum.
Matsalar rashin tallafi, don makarantar tamu tana buƙatar abin zama da gyara, ba daɓe mai kyau, ba rufi mai kyau, babu banɗaki. Malamai da ɗalibai duk guda ɗaya ne suke musharaka da shi.
Auwalu Shu'aibu da iyalinsa na farin ciki akan matakin da rayuwa ta ajiye su, inda hatta abokan zama ke burin koyi da wannan wadatar zuci.